Yace wahajara Zainaba binta Jahsh shahrayn wa ba'da thalith lamma qala laha a'ti Safiyata dhahran lamma atalla ba'iruha faqalat ana u'ti tilka al-yahudiyya zakarahuma Abu Dawud. Wani dalili kuma akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daina magana da wani saboda wani laifi da ya shine wannan kissa ce ta daga cikin kissoshin tafiya aikin hajji. Al-Imam Abu Dawud da ya fitar da asalin riwayar, haka Al-Imam Ahmad daga hadisin Aisha radiyallahu anha. Akwai wasu malamai da suka yi ƙoƙarin rawaita wannan riwaya ta biyu da tunanin cewa akwai wata mata mai suna Sumayya al-Basriya wadda aka ce majhuliya ce. Sai ta hakikin matsalan ba ita bace a cikin wannan isnadin, wata mata ce daban wadda take kuma sananniya ce, ɗaliba ce ga Aisha. Isnadi ya tabbata insha Allah. Akwai bahthi mai tsayi da Ash-Shaykh Al-Albani yayi akan wannan riwaya a cikin As-Sahiha lamba ta 3200 da lamba 5, 3205, akan riwayar al-Imam Ash-Shaykh Al-Albani rahimahullah yayi bahthi akai. Abin da ya faru shine an taho ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da makaranta a baya da zashi aikin hajjin nan na ban kwana ya tafi da dukkan iyalansa. Ana tafiya sai Safiyatu bintu Huyay, wannan kyakkyawar mata mai kirki da ciyarwa ɗin daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai raƙuminta abin hawanta sai yayi gwiwa ya samu matsala. Da yayi gwiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarar da ita tana ta kuka. Aisha take cewa da ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana ba ta haƙuri har yana share mata hawaye da hannunsa, sai ta ci gaba da rusa kuka. Ta yi ta rusa kuka har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi kawai, ce to sai ki ta yi kuma. Mun gani ana ta ba ta haƙuri, mai kwanta haƙuri ya daga a ta samu makami yau, bari kawai ta ci gaba da kukan nan. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai nufin ya da zango a wannan wajen ba, amma saboda wannan kukan da ta yi sai ya da zango, ya ce shikenan a sauke kaya kawai kowa ya samu wuri a huta kawai. To daga baya kuma sai ta yi tunanin bata kyauta ba ita kanta Safiya da sai ta samu Aisha take cewa kin san ba na yadda na ba da kwana na ga kowace ce ranar da nake tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma na ga kamar yau na mishi laifi, shine nake so in yardar da shi ta hanyar in baki kwana, ke kuma ki mun alƙawarin zaki ba shi haƙuri a madadina. Ce wannan ai ba matsala ba ne. Shine sai Aisha take cewa sai aka je aka mishi khiba kamar tanti haka da suke, tace sai na je na buɗe labulan na leka, sai ya ce me kika zo yi, kin san ba ranar ki ba? Ce ai Allah ya mun falala da wannan rana, kaji kaji kaji. Shikenan sai ya murmushi ya ce ai ba komai ya wuce. To da gari ya waye za a ci gaba da tafiya, sai ya ce ma ita Zainabu, ita kuma ta fi kowa, Zainabu ɗan Jahash ta fi kowa yawan abin hawa, tana da abin hawa kuma tana da safaya safaya a cikin abin hawa, wasu ta sa kayan, wasu kuma tana jira, wasu kuma na hadaya ne da sauransu. Sai kawai ya je ce mata ki taimaka ma 'yar uwarki, haka ya faɗa, sa'idi ukhtaki fulan, ki taimaka wa 'yar uwarki bi zahri, ki bata aran bayan raƙumi, ki bata raƙumin kawai ta hau aro tun daga suna tafiya empty. Shi ne tace tabija ana uqti hadhihi yahudiya, ni balarabiya bai wannan bayahudiya aran raƙumi. Kasa ka mutane suka banda wannan kalmar da su cutar da kai, da an ce maka bayahudi shikenan an halaka. Musulma ce fa matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai kishi ya motsa. Dama kuma Zainabu ta daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take da yawan kishi, irin wannan kishi na ɗabi'ar mata wanda baka iya raba su da shi, kishi akan mijinsu, wani lokaci ma har ya wuce akan miji, har akan 'ya'ya, har akan kaza da sauransu dai, yadda ka san ɗabi'ar mata ba na ne muhallin tattaunawa akan sa ba. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa haka, sai kawai ya wuce ba ta waje. Shine har aka je Maka, aka dawo, aka je gashi nan take cewa wata biyu aka shiga na uku. Daga wannan watan har zuwa cikin Muharram manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara mata magana ba, bai kuma bai bata kwanan ɗaki, bai kwana ɗakin ta, bai mata magana ba. Diyar ta yi ya kula ta, yake kula ta. Ta ce har na yanke hatta ya istu minhu, har na ɗaya mai tsammani daga zai dawo wurina, wa rafa'atu firashi, na jingine katifata, kamar yadda misali gauro yake yi ko Dinga jingina katifar shi haka in gari ya waye. Tace har na ɗage katifar ma, kamar yanzu misali a ce ta daina gyara gado ba irin yadda mata suke gyara gado sun san miji zai kwana, ai wanka, a sa turare da wane ne, ita daina yin wannan tunda ba miji. Ta ce sai wata rana kawai sai ina kwance haka kawai farkon dare sai na gan shi kawai a tsaye a bakin ƙofa. Sai na ce barka da zuwa ma'aikin Allah, kaza kaza kaza, ka yi haƙuri, na tuba. Ta ce dama akwai wata baiwa ta wadda kullum nake ɓoye ta ban so ya ganta. Sai na ce na baka baiwa ta wance. Riwaya ce doguwa ka tana nan a cikin littafin Musnad Imam Ahmad. To ita ce takaita mana a nan ya ba da labarin asalin abin da yake so ya hujja da shi akan cewa ta ƙi mishi magana. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi mata magana har tsawon shaharaini wa ba'da thalith, wata biyu da kuma wani ɓangaren wata na uku. Kamar yadda na ambata, akwai bahthi mai tsawo game da isnadin wannan hadisi da takhriji da tabbatar da cewa lalle ya inganta. Dan a ƙarshe a Sheikhul Albani ya tabbatar da ingancin wannan riwaya, musamman saboda wannan kanikanci da ya akan mas'alar suna da tarjamar wannan mata mai suna Shumaisa, maimakon Sumayya, Shumaisa ce, Shumaisa ce mai riwaya. Ya zo a wani lafuzan da Shumaisa, ya zo a wani da Shamsiya, ya zo a wani da inda ya faɗa Sumayya. To Albani ya tantance cewa Shumaisa shine asalin sunan, ya kawo shawahidu da maganganu daga wasu malamai na can baya daga cikin kutubun rijal da littafan tarihi, ya tabbatar da wannan matsala. Wannan bahasi ne da yake nuna maka irin kwanduwar da a Sheikhul Albani yake da ita a cikin ilimi na sanin rijal. Allah Ubangiji ya gafarta mishi da shi da sauran malamai. Wannan shine ƙarshen faslin da ya magana akan ainihin wato sallama da amsa ta da makamancin haka. Zai shiga magana akan faslin da ke bayani akan wato neman izini. Kafin mu je nan, akwai matsalar da bai yi tatsarruki zuwa gare ta ba, ita ce bayani akan bayan sallama da amsa sallama, ina kuma hukuncin gaisuwa irin ta al'ada. Bayan an ce assalamu alaikum warahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, ina hukuncin ina kwana, ya kwana biyu, ya iyalai, an tashi lafiya, ya mutan gida, ya sanyi, ya muka ji da kaza, ya wuyan mai ko misali. Duk ire-iren waɗannan maganganun da bibiyan sawun abubuwa. In ka gamu da wani wanda yake na gaba da kai ne, ya wance ya wane, sirkai su ce ya yaran duk ana lafiya ne, irin da waɗannan gaisuwa. Za ga Fulani har dabbobin suke tambaya da sauransu. To ina hukuncin wannan? Wannan ma ya halasta, yana da mashiga a cikin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-Imam al-Bukhari ya kulla babuka a cikin al-Adab al-Mufrad wanda suke nuni zuwa ga halascin haka. Ya kawo hadisai da athar da suke nuni zuwa ga salaf suna tambayan junansu game da irin wannan, game da iyalai, game da marasa lafiya, game da halin gida, game da makamantansu. Babu laifi haka gwargwadon abin da al'ada ta hukunta. Al'ada wadda babu wani abu a cikinta wanda yake zahirin shi ya saba ma shari'a ko ya saba ma addini ko ya saba ma tafarki mai kyau. Li'anna al'adata muhakkama. Al'ada wata ke lafiyayya ba ta da matsala, ana yin hukunci da ita a cikin ɗabi'a da zamantakewa. To shine irin wannan. Kowane mutane gwargwadon yaransu da al'adarsu, gwargwadon yadda suke rayuwa a tafarkinsu. In ka lura, ko da a nan cikin Hausa, Fulani, Najeriya, Arewa da sauransu, daga gari zuwa gari ko daga al'ada zuwa al'ada ko bambancin gaisuwa. Alal misali, mutanen ƙauye sun fi daɗewa suna gaisawa fiye da mutanen birni. Wataƙila saboda mutanen ƙauye suna da lokaci da yawa, mutanen birni kuma kullum cikin sauri suke. Wani ma ba zai iya tsayawa ba, yana tafiya yana gaisuwa ne saboda asarun sur'a, yana da abubuwan da zai yi da yawa, lokaci kuma ba zai ishe shi ba. A mutanen ƙauye wani zai samu wuri ne ma ya zauna kawai ya ci gaba da karanto maka tarihi da labarai ko. To wataƙila saboda haka, wataƙila saboda mutanen ƙauye sun fi mutanen birni riko da al'adu. Mutanen birni ko kullum suna cikin continuous change, dynamic, kullum canji ne akan canji. Wannan abu ya canza kafin shekara 5 da ƙara canzawa, haka haka kullum har a rasa wanne ne ma sabo, wanne ne ba sabo ba. Ga sanan dai dalilai iri daban-daban. Haka watakila a wasu yarurrukan, kamar yadda a turancin Ingilishi gaisuwarsu ba ta wuce kalma ɗaya biyu, amma a yaren Hausa ta wuce haka, sai an ce ya kaza, ya suwa ne, to kaza, to kaza fa da sauransu. To haka dai gwargwado gwargwado kowa irin al'adarsu. Abinda ba a so shine kada musulmai su ɗauki al'adar da zaran an ganta an san ta kafirai a wurin gaisuwa ko makamantansu. Kamar irin da misali An yi magana akan musafa da za ga 'yan gayu suna yin wata irin musafa irin ta kafirai, to ba kyau. Maimakon a gaisa kawai sai an buga kafaɗa da kafaɗa ko sai an dunkula hannu an yi wani jijjiga, wasu sai sun juya da sauransu. Duk wani al'adun kafirai ne ko galibi al'adun 'yan rawa ne da 'yan ƙwallo da 'yan daudu da irin wanda ake nuno su a TV ɗin nan daga America ko wasu ƙasashe can. To duk wani al'adun, musamman matasanmu, ya kamata su guje su, ba al'adun musulmai ba ne. Umumin shari'ar musulunci ta zo da ka'ida amma game da hani da koyi da kafirai, kuma hakan an sa wannan ka'ida ne don tsare mutuncin musulmai da kuma musulmi san shi mai izza ne. Domin ka'ida shine wanda bai da izza shine ke koyon wani, shine ke kwaikwayon wani. Ko mun gane? Wanda bai da abun shi shine ke kwaikwayon na wani, shine ka'ida, shine philosophy din kwaikwayo din. Wanda yake makhur, wanda aka danne shi, wanda yake subjugated, wanda aka ci nasara akan shi, shine yake kwaikwayon tafarkin wani. To ba a so musulmi ya zama yana da wannan mindset din, yana da tunanin cewa shi yanzu makahuri ne, shi yanzu an galaba akan shi, shi yanzu lalatacce ne. Da haka sai ya dinga kwaikwayon yare da sutura da abinci da al'adu da tunani irin na wasu, musamman wasu kuma kafirai makiya wanda suke nufin shi, shi da addinin shi da sharri. Ba daidai ba ne wannan. Allah Ubangiji ya tsare. Ina ganin tunda wannan kan gaba ne, gara mu saurara a nan insha Allah.
Barka da malam.
Wa iyak.
Malam, wannan hadisin na ita Zainab da manzo sallallahu alaihi ya kaurace mata. Domin wannan yana nuna kamar halascin cewa mutum idan wani ya ɓata mai rai zai iya ƙaurace mai sama da kwana 3 ne kenan ko?
Idan wani matarka ne, za ka yi ƙaurace mata gwargwadon hali. Ana iya mata ila'i har zuwa wata 4 kamar yadda ya tabbata.
Amma idan mutum ne haka.
Ya, amma idan mutum ne kawai gama gari wanda ba ɗanka ba, ba bawanka ba, kawai mutum abokinka ko wani wanda kake da saɓani da shi, gaskiya ni ban san wani dalili da ya ce ka iya ƙaurace mashi sama da haka ba, kuma ba na ganin wannan zai zama dalili a kai. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Sai dai a irin wancan yanayin na kamar su Ka'abu dan Malik, wanda shi kuma yana buƙatan wato marsu doka daga wani wanda yake shugaban musulmai, halifa ko sarki ko wani wanda yake jagorancin musulmai, ya ga maslaha haka. Amma ala musawal fard, mutum ɗaya da mutum ɗaya, gaskiya a tahaffaz, wallahu a'lam. Ina jin tsoron ya zama hakan zai halasta ta wannan fuska, musamman saboda galibi dalilan da suke sa mutane suke haka ba dalilai ne masu kyau ba, dalilai ne son zuciya. Galibi abin da ke sa mutane su yi su ƙaurace ma 'yan uwansu a wannan zamanin galibi ba dalilai ne masu kyau ba, son zuciya ne ko kuma bambancin fahimta. Shine ma mafi kyau da zaka samu shine zama fahimta ku ne kawai ta bambanta akan wata qadiya, sai ka ce za ka ƙaurace mutum. Allah shi kyauta. Ka ce mene akan maka ba?
Eh, tambaya da nake da shi shine wai wajen sujuda, hadisin nan da wasu da ake maganan wai ai sujuda da haka.
Sujuda.
Da ujulu. Ko kuma yau ma na ga wani shi da guda ɗaya ne ya yi haka. Eh, guda ɗaya ya yi haka.
Na.
Wai menene?
To wallahi ni dai yanzu nake jin wannan, ban taɓa sanin wani hadisi da ya ce a yi sujuda da ajin da dunkula hannu ba. Ni ban taɓa sanin hadisi haka.
To wasu na ga
Ina ganin wanda ya kawai alga ta malam shi ka tambaye shi me yasa ya zai isa.
Ba dalili shi yasa.
A'a, ta yi yana da shi. Ilimi kogi ne ko?
Na tambaye shi ya ce bai da dalili.
To ai sai a tsaya iya nan, bai da dalili yana yi ne kenan kamar aitan nasa.
Eh,
Ni ma ban taɓa sani ba gaskiya.
Eh, ni na gani ana yi.
Wallahu a'lam.
Eh, yau kuma sai na ga ya saba ma ɗaya a kwance ɗaya a.
سبحانك اللهم وبحمدك،